Jigo a tafiyar matasa, wadda a baya ta yi ƙoƙarin samar da wata tafiya yadda matasa a Najeriya za su iya karɓar mulki cikin ruwan sanyi ta hanyar siyasa. Barista, barka da wannan lokaci.
Malam Zadini, barka da wannan lokaci.
Barkanmu dai.
Barka dai.
Ka wallafa wani rubutu inda kake cewa kai ka barranta da tafiyar nan ta matasa saboda kaga ta fara bin shugaba Tinubu. Kamar me kake nufi ne misali?
To, abin da na rubuta shine na barranta da wani abu da wasu shugabanni suka yi wanda suka yi endorsing ɗin Tinubu ko kuma suka nuna cewa su goyon bayan su ga baki ɗaya wato ga bisa shi shugaba Tinubu ne. Wannan sai nake ganin gaskiya kamar ya saɓa wa duka abin da muka yi ta kira a kai tun shekara kusan 2 zuwa 3 baya, wanda magana ce da ake ta yi akan cewa ita kanta wannan tafiya da aka fara ta tafiyar matasa, wato jama'a sun fara ta ne sakamakon ƙangi da wannan mulki na shugaba Tinubu ya jefa jama'a a ciki. Ina tunanin ɗaya daga cikin abin da ya bawa tafiyar matasa shura a wancan lokaci shine, in zaka tuna, wuraren watan 2 zuwa 3 na shekara ta 2024, jama'a suna cikin ƙangi sosai, hatta kai jama'a suna cin tafasa, jama'a ba su da abin da za su ci, mai yayi tsada, an sossoke, wato farashin dala ya naira wato ya faɗi, tattalin arziki ya zama abin da ya zama, rashin tsaro ɗin nan yayi ƙamari. A wannan lokacin ne wato aka fito da wannan tafiya ta matasa, kuma jama'a duba da wannan wato bugu da jama'a suke sha a wannan lokaci ya saka jama'a suka yi aminta da ita wannan tafiya, kuma har ya zama cewa an kai ta inda aka kai ta. Ba dan fuskokinmu wasu ne wato na daban ba ne ba, ba dan mun fi wani ilimi ba, ba dan muna da wata murya wadda wani bashi da ita ba. Magana ce kawai ta wani abu dama da yake ran mutane, muka kawo shi kuma yayi daidai da lokaci, kuma jama'a suka karɓi wannan abu, suka ba mu amana na mu tafiyar da wani abu akan haka. To, abin da nake cewa a wannan saƙo na shine, su wannan mutane wanda sanannun jagororin tafiyar matasa ne, wanda suka fito suka nuna cewa su yanzu wai sun zama Renewed Hope Ambassadors, kamar wasu wakilai na tafiyar shi shugaba Tinubu gurin sake zaɓensa. To sai na ga cewa wannan ya ci karo kai tsaye daga baki ɗaya abin da aka yi wannan shekaru ana yi, domin magana ce ake yi akan dama political cleavages ko kuma ideology, abin da muka tsaya a kai. Dama kamar yadda kowa ya sani, akwai mutanen da suke da pro-establishment, akwai kuma anti-establishment, ma'ana masu goyon bayan gwamnati kenan da abin da take yi, da kuma masu ganin cewa a'a, ya kamata a samar da canji. So wannan tafiya ce muka fara ita ta canji. To yanzu kenan duk wanda zai zama kana cikin tafiya ta neman canji a matsayinka na shugaba, kuma yanzu ya zama cewa canjin nan bai samu ba, kuma ka tashi ka koma gurin wanda kake so ka canja din, to kaga wannan shi ne ke ganin kaman is politically irreconcilable, abu ne wanda ba zai iya haɗuwa ba, ba za ka iya haɗa su wannan abubuwan guda biyu.
To, kamar takamaimai wacce shaida kake da ita cewa su waɗannan shugabannin tafiyar matasa na jihohi sun koma suna goyon bayan Tinubu?
Ai sun ma fito sun faɗa, gashi nan sun yi group ɗinsu, a group ɗin nan duka na yi magana da su ma da baki da baki, ga hotunan su nan ma da shi gwamnan Yobe Mai Mala Buni, sun je gurinsa sun yi hoto da shi. Kai ma zan aika maka yanzu ka gani bayan wannan. Kuma ba wanda ma yake ja a cikin su. Kusan ka je ƙarƙashin post ɗin ma da ne, abin da suke cewa shine ai ni ma na bar tafiyar nan na koma tafiyar Obi, wanda kuma wannan ba gaskiya ba ne. In zaka tuna, kai ne mutum da farko da na yi hira da kai, ka tambaye ni cewa me matsaya ta a tafiyar matasa, kuma amsar da na baka a lokacin shine ina cikin tafiyar matasa, amma kasancewa ba mu da ɗan takara, ba mu da jam'iyya a wannan lokaci, kuma duk da cewa bana cikin shugabanci yanzu, dan kusan gaskiya kusan wata 8 da ya wuce na fita a cikin shugabanci, amma ban fita a cikin tafiyar ba, ban taɓa faɗa ko ina na fita a cikin tafiyar ba. Kuma kai ma a hiranmu da kai na gaya maka, Malam Zalin, zaka tuna cewa ina ciki, amma kasancewa mutum ba zai zauna ya zama ba shi da zaɓi ba, dole akwai baki-baki ko akwai mai haske ko akwai a cikin zaɓi dai guda biyu, dole akwai wanda mutum zai zaɓa. Wannan ya saka na ga cewa to akwai mutanen da nake wa kyakkyawan zato a cikin wannan abu da ake yi, na ɗauko wanda na ɗauko nake ganin cewa su zan zaɓa, sakamakon mu ba mu da 'yan takarkaru. So kaga wannan shine. Amma ka fita ka zo ka ce ka shiga cikin wani abu na Renewed Hope, musamman kuma ma wanda ake yaƙa, wato a fahimce ni, mutumin da yake misali bin Atiku Abubakar, idan ya ce yanzu ya koma Peter Obi, har yanzu dai anti-establishment ne, dama jam'iyyun adawa ne. Mutumin da yake yin Obi ya koma wannan, ko ya koma Sowore, ko ya koma PRP, ko wasu duk abubuwa, duka wannan anti-establishment, domin dama kowa so yake a samar da canjin nan, wanda muna ta magana ba kan haɗin kai da wasu abubuwa irin wannan. Amma mutumin da yake NDC ko kuma yake yin Peter Obi ko yake yin Atiku Abubakar, kaji yayi tsilim ya tashi ya koma Tinubu, to wannan ba zai haɗu ba.
Barista, kamar yadda su ma suke kalubalantar ka, kai ka zo ka ce ka ɗauki Peter Obi, su kuma a yanzu wasunsu kana zargin sun ce su sun fara tunanin tazarcen Tinubu su goya masa baya. To menene laifinsu? Domin sun ce kai ka ce Peter Obi ba su fito sun cicike ka ba, yanzu kuma sun kaga alamun suna goyon bayan Tinubu, kuma ka fito ka nesanta kanka da su.
To shine bayanin da nake ƙoƙari in yi. Akwai jam'iyyun adawa, akwai kuma jam'iyyun gwamnati. Shine pro establishment ko kuma establishment da kuma anti establishment. Idan mutum yana NDC ya bar NDC ya koma ADC misali, har yanzu a cikin jam'iyyar adawa yake, ba wani abu ne babba. Kana cikin Peter Obi ka ce na daina Peter Obi na koma Alhaji Atiku Abubakar, ko kayi haka daga can kayi nan, duka wannan babu wani damuwa. Amma idan ka zo ka ce kai so kake ka canja, kana faɗa da gwamnati, anti-establishment, kana ƙoƙarin canjawa, yanzu kenan political inclination ɗinka na canji ne, so kake ka samar da canji wa al'umma, kuma ka tara mutane da mabiya akan wannan manufar cewa mu canja wannan shugabannin ba su cancanta ba. To yanzu kuma wanda kake faɗa da shi, wanda akan doron bayan ma faɗa da shi ne ka samu shura, yanzu kuma sai ka canja ka ce yanzu wannan mutumin kake so, to ai babu hujja. Ba wai na ce ba su da yanci ba, suna da yanci a doka, amma ka san wato akwai legal questions, akwai kuma moral questions. Akwai abin da a doka halak ne, amma ya dace da abin da aka san mutum a kai? Misali, a doka halak ne ko ni yanzu in ce Tinubu zan zaɓa, amma ya dace da abin da na daɗe ina kira a kai cewa ba a yi daidai ba, ba a yin daidai, an matsa jama'a, ba a sa ba tsaro, ba abinci, ba economy ba, duk abubuwa su lalace. Ka gane? So shine abin da ke son ci. Ba wai na ce ba su da yanci ba ne, suna da yancin su 100%, amma kuma sun ci karo da duk abin da suka tsaya a kai. Misali, ni ne shugaban zaɓen da ya zaɓi duka wannan shugabanni a wannan jihohi. Duk na jihohin da na je na kama hannayen wannan mutane, na ɗaga su, na ce wannan shine shugaban Kaduna, wannan shine shugaban Bauchi, wannan shine shugaban Yobe da sauransu. Kuma duk inda na je kafin mu zaɓen nan, sai mun wa jama'a, wato faɗakar da jama'a akan buƙatar samar da canji a Najeriya. Sai mun gaya jama'a cewa gwamnatin nan ta gaza, akwai buƙatar a samu wata gwamnati wadda za ta zo ta mutane masu nagarta, masu gaskiya, masu karsashi, masu kaza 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 kaza. Duk kowa yadda akan wannan doron bayan aka zaɓi wannan mutanen. Ni na ɗaɗɗaga hannayen kowa, na saka a cikin platforms ya cewa ga shugabanninmu na guri kaza. To kuma kawai yanzu sai ka tashi sai ga cewa wannan shugabannin wanda suka hau doron bayan wannan abin da aka yi, kuma yanzu sun koma sun narke, sun koma sun ce wai su yanzu wai ambasadojin zaɓen Tinubu ne. Wannan ya ci karo da abin da ake kai.
Abin da wani zai ce, barista, shine ita wannan tafiyar matasa tun farko an fito da ita ne domin gangamin matasa, ai musu gangi ma cewa ku fito ya ku matasa mu kawar da tsofaffin da ba sa yin shugabanci na gari. Sai kwatsam gashi yanzu ita tafiyar matasa ta tsinci kanta kai ka tafi wurin Peter Obi, su waɗannan shugabanni da kuka kaddamar sun tafi wurin Tinubu, wasu daga ciki ma ba a san inda suke ba, ana ta zarge-zargen wasu mambobin naku sun yi nan sun yi can. Me ya faru ne har aka fara yin watan da ita wannan tafiyar ta matasa kowa ya yanki feginsa misali?
Tun farko bayan da aka fara tafiyar matasa, in masu saurare da masu bi na kullum sun san abu biyu nake magana ne, ba wai magana ce kawai ta ƙaramin shekaru ba. A samu mutum matashi kuma mai nagarta yafi mutum ya zama ƙauyi ne kuma ya zama amini ne, shine magana da muke kai. Amma idan ba a samu wannan ba, to sai ka duba baki-baki ko kuma ka duba wanda ya fi. Ko da na zo zan zaɓi wannan, na ce yanzu tafiyar matasa ba mu da ɗan takara, ba mu zaɓo shugaban da muke ganin shi ya fi dacewa da Najeriya ba. To tunda ba mu samu ba, tafiyar matasa ba ta shiga cikin kakar zaɓe da za a yi a 2027 ba. To kawai sai kowa ya zauna hannu ya makale hannunsa, ya folding arms ɗinsa. Sai na ce a'a, to yanzu abin da ya kamata shine a zaɓa a cikin wa'anda ake da su a ƙasa, wane ne ya fi sauƙin zunubi, ko waye ya fi ɗan baki-baki, ko waye mai nagarta a cikin su. Abin da muka zo muka duba kenan, kuma wanda ya kama da zai iya ci. Ni a nawa misalin babu Tinubu a ciki kwata-kwata, amma dama tsakanin Alhaji Abubakar ne da shi Peter Obi, tsakanin wannan guda biyu ne, domin ba yanda za a yi ka iya bin Tinubu, domin mu anti-establishment ne. Wato inda kana bin, na san kuma kana bi, of course, dukkan mutane wanda suke bin abubuwan da suke faruwa na siyasar duniya, ai za su fahimci cewa akwai left, akwai right, akwai socialists maybe, ko akwai labor, akwai progressives, akwai wane ne. Duka duniya an kaji za ka ga cewa akwai duka wannan, akwai secularist, akwai religious people, duka irin wannan kaji za ka ga akwai wannan cleavages din, wannan rabe-raben. Ba zai yiwu ka ga mutumin da yake progressive ya tashi ya koma labor ba, za ka ga mutumin da ke secular agitation ya tashi ya koma religious agitation ba.
Saboda haka bai kamata ka ga mutumin da yake cewa canji yake nema kuma ya koma ya bi Tinubu ba. Abin da muke cewa fa kenan.
To amma yanzu misali idan wani ya zarge ka a matsayinka na Barista Abba Hikima Fagge a matsayin kai ne mutumin da ya fara kacancana ita wannan tafiya ta matasa saboda Peter Obi da ka fara nuna cewa kana tare da shi, ya maka adalci?
Akwai abin da na yi wanda jama'a ba su sani ba. Wato bayan na nuna cewa zan zaɓi Peter Obi da Kwankwaso a matsayin shugabancin ƙasar nan, na kuma zaɓi wasu jam'iyyun ma a cikin, domin na faɗa cewa ni mutum zan zaɓa kawai yanzu tunda bani da jam'iyya, ban fito da mutane ba, kawai zan zaɓi mutane da nake ganin su suka fi nagarta. Bayan na yi wannan abu, su shugabancin NDC din sai suka fahimci kamar ni wani mutum ne wanda na zama ɗan NDC ɗin. Ni ba ɗan NDC ba ne. Shi sa ko yanzu kai in kana bibiya ta zaka fahimci cewa ba NDC wai kawai zan zaɓa ba, mutanen cikin ta zan zaɓa a inda nake kula cewa sun fi alheri. Bayan na samu wannan abin da ne shine sai suka ce to yanzu in muna da wasu mutane ma a jihohinmu, a shirye suke su NDC su ba da slots na mutane su shigo, tunda su ake a yaƙi jam'iyyar nan ta APC a kawar da ita, musamman a ɓangaren shugabanci na ƙasa. Suka ce a shirye suke su ba mu wato wannan slots na 'yan takarkari da sauransu. Sai na ga wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Duk da ina da abokai wanda muke siyasa da su ko wani abu kamar haka, 'yan tafiyan matasa na fara kira, na ce musu to ga mutanen NDC sun ce idan kuna da wani abu na candidates wanda suke so su tsaya takara a wannan kakar zaɓen, to za su ba su wato tikitin wannan abubuwa da suke so su yi. Amma kaga da yake akwai wata tafiya wadda ake so a yi ta shi bin Tinubun misali, domin tafiya ce wadda take da maiko gaskiya, ka gane, ita kuma tafiyar Peter Obi ba tafiya bace ta maiko ba ko wani abu irin wannan ba, kuma zargin wasu nake yi ba, amma dai ya fi kusa mutumin da ba aƙida gare shi ko wata abu ba ya bi mutumin da yake da APC ko ya bi wani abu mai maiko irin wannan a sama. Kaga ba abu wannan abu duk da cewa wani abu ne da ta goma shi ba, babban abin da zaka wa mutum, ka duba ga yadda ake rigima a nan Kano akan NDC ɗin nan, akan ticket ɗinsa na rep. To ni an bani damar ma mu samar da a tafiyar matasa mutane da za su ba da wannan kyauta ba tare da wani abu ba. Kuma da na tashi na miƙa wa 'yan tafiyar matasa, wannan ba magana ta agudu tare a tare ba, ba a karɓi wannan ba, ba a karɓi wannan ba. Saboda haka of course kuma tun daga aka tsaya ana ta nuku-nuku a harkar nan, na ga cewa to ko akwai wani abu ne. So kaga kenan ni ba zan tsaya ya zama cewa of course har yanzu mutum bai tsaya ma ya wayar da kan jama'a akan abin da muke ganin cewa shine a ala ba, kuma jama'a ba su yi abin da ya kamata ba. Wannan ne abin da ya saka wato na fito fili kawai ne gaban kaina na ce to ga wanda nake ganin zan zaba. Kuma wallahi tallahi yanzu ko da mutanen can suka za su zaba Alhaji Atiku Abubakar, ni ba zan damu ba, domin na sha faɗa ranar nan kafin yanzu cewa idan ma Peter Obi nan aka ce jam'iyyarsa, domin kwanakin baya da aka wani hukunci wasu ɗauka kamar wani abu ne akan jam'iyyar NDC, ce idan ba Peter Obi fa, Atiku Abubakar zan zaɓa ni. Kawai abin da ba zan yi ba shine ba zan yi Tinubu ba, amma in ba Peter Obi ba Atiku Abubakar, zan koma in zaɓi Sowore. In ba Sowore, zan zaɓi na PRP. In ba mutum na ƙarshe da ba zan zaɓa ba shine Tinubu. In ba kowa sai Tinubu, zama zan yi a gida.
To amma abin da mutane suke cewa, barista, shine bayan da kuka kai ka tafi wurin Peter Obi, takarar Peter Obi kake goyon baya, ga kuma waɗanda suke cewa sai Tinubu. Kotu ta amince ma a yi ma jam'iyyar da kuka nema Access Party register. Gashi kuma kun bar tafiyar haka, ba a ce kun bar tafiyar ba, an fara kacancana goyon bayan da tafiyar take da shi. Ina makomar Access Party din kenan yanzu da kotu ta amince a yi mata rijista?
To ai Malam Zadin, kamar da ka sani, Access Party ko an ce a mata rijista yanzu ba za ta iya shiga cikin kakar zaɓe ba, an riga an kulle wannan kofofin. To kuma bai kamata mutum ya zo ya zauna ya zama ba shi da zaɓi ba. Na sha faɗa wannan magana. So tun da ba Access Party ba ta dan takara ko ɗaya ba, kuma za ta iya shiga cikin kakar zaɓe ba, to me yafi kamata? Jama'a su zaɓi wanda suke so su zaɓa, amma kuma ka tsaya akan manufarka da aƙidarka. Me manufar mu da aƙidar mu? Manufa ta samar da canji, manufa ta kawar da wannan mulkin na Tinubu, manufa ta samar da wani mutum ko da shi ma irin Tinubun ne, amma dai ya zama cewa shi Tinubu yanda ya zo na karfa karfar da aka yi wa komai da komai a ƙasar nan ana mishi hawan ƙawara, a kawar da mutumin nan, ko da wanda za a kawo shi ma irinsa ne, akalla dai zai fahimci cewa to da Tinubu fa ya zo bai abin kirki ba, jama'a fa sun kawar da shi kuma an kawo wani. A zama dai an samu canji, shine change da ake magana, ya zama cewa anti establishment din. So idan ba a yi wannan ba, aka koma ana bin wato shi Tinubun shi da kansa, to wannan ba za ka iya haɗe wannan abubuwan guda biyu ba. Abubuwan wanda ɗaya yayi kudu, ɗaya yayi arewa, ba za su haɗu ba.
Tun farko mutane sun ɗauki wannan tafiya ta matasa da mahimmanci saboda an ganka, an ga Barista Bulama Audu Bulama Bukarti da kuma matashi Sharfaddin Bature. Ko uku ɗin nan har yanzu kuna cikin tafiyar matasa ko dai kowa ya yi gabansa ne?
To gaskiya zai fi kyau ka tambayi kowa da kansa ya ba da wannan ansa. Amma Sharfuddin Bature, kaga misali, da ko ɗazu na magana da shi akan wannan magana, Of course ban yi magana da Bulama ba kusan 'yan kwanaki haka, amma na yi magana da Sharfuddin Bature ko a yau ɗin nan. Kuma of course ba cafa aka yi ba a ciki ba, ko ni ba ta ne bana ciki ba, tana ina barranta kaina da abin da wa'annan mutanen suka yi, kuma ban gamsu ya kamata a zaɓi Tinubu ba, ban gamsu da wannan ba, domin ya ci karo da abin da muka tsaya a kai gabaki ɗaya.
Yanzu misali matsayar su waɗannan mutanen, matsayar ita tafiyar matasan ce yanzu a yi Tinubun, koko dai a cikin tafiyar matasan ne su suka bauɗe, koko suka zaɓi, suka yi zaɓin su, suka ce Tinubu ne gwanin su?
To, a cikin wanda ne magana da su, wa'anda su ne suka koma wancan ɓangaren a yau da safe, ɗaya daga cikin su ko biyu daga cikin sun gaya mun cewa wato su sun yi wannan ne a ƙashin kansu. To amma wannan abin kusan dariya ne gaskiya. Bayan da za a ce kai ne shugaban tafiyar matasa na jiha, kuma ka ce ka shiga cikin wai Renewed Hope, wai ambassador Tinubu, shugaban tafiyar matasa na jiha, wanda wasu ma ba a san su ba sai da astagfirullah muka zo garuruwan su, muka zaɓe su, muka ɗaga hannun su, muka yayata abubuwan su a social media, aka ce waɗannan mutane ne masu kaza kaza kaza, kamar yadda mu aka fahimtar da mu, ta nan wasu ka samu mashuwar da suka samu. Saboda haka yanzu kuma sai a ga wannan mutanen kuma sun narke a cikin tafiyar Tinubu. To kaga wannan abin zai zama ya karya zuciya. To saboda haka duk da sun faɗi cewa wai su sun yi wannan ne a matsayin su na 'yan adam, to wannan bai dace ba. Misali, abin da ya fi kamata mutum ya yi shine sai ka fito ka ce, to ni daga yanzu na sauka daga cikin shugabanci da aka bar na tafiyar matasa, zan koma Tinubu. In kai wannan, ba wanda zai nuna maka dan yatsa. Amma kana cikin tafiyar matasa, baka sauka daga cikin shugabancin tafiyar matasa na jiha ba, kuma ka ce ka koma kuma kana wa Tinubu aiki, to kaga wannan abubuwan ne wanda guda biyu da za ka kaman kwaɗa ne. To saboda haka lallai ko yaya mutum zai isa matuƙa cikin nuna cewa wai wannan abin yayi shi ne a matsayin shi na ƙashin kansa, ba zai karɓu ba, jama'a ba su karɓa ba, domin amanar da jama'a suka ba mu, sun ba mu amana ne a matsayin mu na mutanen da muke yaƙi da wato abin da ke faruwa a wannan gwamnatin. Saboda haka bai dace ba, bai kamata ba, kuma cin amana ne a fahimta ta a gan mu kuma mun kuma gurin gwamnatin da muka ce bata iya ba, ta yi kaza, ta yi kaza ba daidai ba, kuma mun kuma muna mata campaign, ba ma kawai mu zama neutral ba, mu kuma mu muke mata yanzu campaign ta ci gaba. To akan me mutum me ya rage mutum kuma a mataki na gaba bayan wannan? Ba abin da mutum zai iya.
Ka ce kai har yanzu kana cikin tafiyar matasa ɗin nan, kawai dai waɗanda suke goyon bayan Tinubu ne baka tare da su. Kuna tunanin ɗaukar mataki kan suke nan misali a ƙungiyance?
Bana cikin shugabanci na tafiyar matasa yanzu, amma ni ina cikin goyon bayan tafiyar matasa. Saboda haka abin da nake ba shugaban tafiyar matasa shawara shine su fito su barranta kansu wato da wannan abu da ya faru, kuma su ba jama'a bayani, sannan kuma su yi Allah wadai da abin da wannan mutane suka yi, sannan kuma su buƙaci su ajiye shugabancin tafiyar matasa. Ba zan manta ba, akwai wani shugaba da aka taɓa yi a Katsina. Abin da ya sa aka taru aka kore shi daga shugabancin tafiyar matasa shine a lokacin nan an gan shi wato yana yin ma'amala da ainihin gwamnan Katsina na wannan lokaci, da wasu tarika da suke da sakataren gwamnati, an same shi da wasu mutane irin wannan. An same shi yana wannan abin, sunan shi Abdulrazak. Aka zo aka ce an tare, aka zo aka ce a kore shi daga cikin wannan tafiya, aka kafa kwamiti akan wannan mutumin, akan fa yayi mu'amala da gwamna na APC, yana cikin shugaban tafiyar matasa. To yanzu kuma sai gashi shugabannin tafiyar matasan nan na jihohin arewa gabaki ɗaya sun ce wai su Tinubu ma suke, wanda Tinubun nan dama kusan mu shi muka fi yaƙi ma da shi gabaki ɗaya, domin faɗan tafiyar matasa ai na ƙasa ne ba na jiha ba ne.
Me kake ganin za a yi ne domin a tsaftace wannan cewa wannan goyon baya da suke ma Tinubu bai zo kuma ya shafi gaba ɗaya martaba ita tafiyar matasa ɗin ba, kamar yadda nake cewa mutane sun fara yarda da tafiyar matasa saboda sunanka Audu Bulama Bukarti, Sharfaddin Bature, to ko kuma gashi a cikin tafiyar matasar wasu sun ce sai Tinubu? Ta wani mataki kake ganin ya kamata ku ɗauka gaba ɗayan ku don kar abin ya taɓa mutuncin ku gaba ɗaya a ƙungiyance?
Kamar yadda na fara faɗa, lokacin da shi Sharfuddin Bature ya fara asasa wannan tafiya, ya assasa ta ne akan wato anti-establishment, ma'ana yaƙi da adawa da abin da gwamnati take yi, da ƙoƙarin samarwa da al'umma canji da samar da gobe mai kyau, akan abin da ni da kaina ya kira na akai kenan, da shi kanshi Audu Bulama Bukarti abin da aka kira shi akai kenan. Saboda haka kuma da ƙarshe aka zo aka ba da amana wannan abubuwa a hannun mu a matsayin mu na shugaba. Duk da kamar yadda nake jaddadawa yanzu, kusan wata 8 da suka wuce na fita daga cikin shugabancin wannan, bana cikin layin shugabanni. Na fito na ban fito na faɗa a fili ba saboda kada abin ya ba da damuwa, amma su shugabancin da duka wanda suke cikin group, na fito na faɗa cewa daga yanzu ni bana cikin shugabanci sakamakon abubuwan da ban gamsu da su da ake yi ba. Saboda haka na zo ya zama na fita. To yanzu kuma akwai abin da muka yi a Katsina, da aka samu shugaban wato tafiyar matasa na Katsina a wancan lokaci ya yi wani abu na zama da jam'iyyun da suke goyon bayan Tinubu misali. Yawwa, an fito an hukunta shi. So ina kira lalle a matsayin na mabiyi kenan ko kuma dan wannan tafiya, wato a yi irin abin da aka yi ma Wato shugaban Katsina Abdulrazak, lokacin da ya wancan an fito an yaƙi abin, an ci ba daidai ba ne, an yi duk abin da aka yi. Yanzu kuma sai ga shi shugabancin nan gabaki ɗaya sun fito na jiha sun yi, wanda wasu suna ganin cewa wannan abin ma akwai sahalewa wasu shugabanni na ƙasa da sauransu. To amma dai ba ni zan yi magana akan wannan ba, ba kuma ni zan ce eh ko a'a ba. To amma dai lallai akwai buƙata akan wato ya zama cewa ma'auni ɗaya ake auna ayyukan mutane da shi. Idan wancan yayi abu an fito an mai hukunci, to ya kamata su ma wannan a hukunta su, kuma a barranta kai da wannan abun, kamar yadda ni da kai na ɗazu na barranta kaina wato da abin da suka yi. To ya kamata shugabancin da kuma ma ainihin ita kanta tafiyar gabaki ɗaya ta barranta kanta da abin da wa'annan mutane suka yi, kuma ta tuɓe musu wato hulunansu na shugabanci, domin ba yadda za a yi ka ce kai ne shugaban tafiyar matasa wanda yake yaƙi da ƙoƙarin kawo canji, kuma yanzu a ganka a cikin abin da kake yaƙa.
Barista Abba Hikima Fagge, jigo a tafiyar matasa wadda ke ƙoƙarin kawo sauyi a Najeriya, muna godiya sosai.